Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 26 cikin watan Maris shekara 2022. Mallaka kashi na uku, mallaka kashi na uku. Karatu na daga Kubawar Shari'a Sura 34 aya 9 kacal. Karatu na daga Kubawar Shari'a Sura 34 aya 9. Joshua ɗan Nun yana cike da ruhun hikima, gama Musa ya ɗibiye hannunsa a kansa. Isra'ilawa kuwa suka kasa kunne gare shi, suka yi yadda Ubangiji ya umarci Musa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa na daga Karin Magana ko Misalai Sura 4 aya 7. Karin Magana ko Misalai Sura 4 aya 7. Hikima ita ce abu na farko, wato babban abu. Saboda haka a sami hikima, da dukan samu kuma a sami fahimta. Karin Magana ko Misalai Sura 4 aya 7. Karin Magana ko Misalai Sura 4 aya 7. Hikima ita ce abu na farko ko kuma babban abu. Saboda haka a samu hikima, da dukan samu kuma a samu fahimta. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon wannan, amin. Mallaka kashi na uku. Mallaka kashi na uku. A yau za mu ci gaba da bincika batun mallaka. A wannan karon muna kallon mallaka ne ta hanyar hikimar ruhaniya, wacce ita ce madaidaicin aikacaccen ilimin ruhaniya, wato kaunataccen Ubangiji. Idan ana maganar hikima, hikima ita ce amfani da ilimin ruhaniya. Aikata wannan ilimin ruhaniya ita ce hikima. Kaunataccen Ubangiji, a ayar tunawarmu ta yau, Misalai ko Karin Magana Sura 4 aya 7, Misalai Sura 4 aya 7 ko Karin Magana Sura 4 aya 7, za mu ga cewa wannan ayar tunawar ta kwatanta hikima a matsayin abu na farko ko kuma babban abu ko abu mai mahimmanci. Me yasa hikima take da mahimmanci kuma tana da alaƙa da mallaka? Littafi Mai Tsarki a cikin littafin Mai Wa'azi ko Mai Hadisi Sura 7 aya 12, Mai Wa'azi ko Mai Hadisi Sura 7 aya 12 ya ce, gama hikima ƙariya ce, wato hikima za ta kiyaye mutum, za ta ƙare mutum. Kuɗi kuma ƙariya ce, wato kuɗi ita ma tana kiyaye mutum, tana ƙare mutum. Amma ɗaukakar ilimi ita ce hikima takan rayar da masu shi, wato duk wanda ke tafiye da hikima, to lallai akwai morar rayuwa. Har yanzu Littafi Mai Tsarki ya ci gaba a cikin littafin Mai Wa'azi ko Mai Hadisi Sura 7, idan aka gangara aya 19, littafin Mai Wa'azi ko littafin Mai Hadisi Sura 7 aya 19, ya ci gaba da cewa hikima takan ƙarfafa masu hikima fiye da jarumai 10 waɗanda ke cikin birni. Wato abin nufi, an kwatanta mai hikima kamar wanda ya fi jarumai 10 wanda suke cikin birni. Ashe lalle hikima tana da mahimmanci. Kaunataccen Ubangiji, ƙari ga haka, Littafi Mai Tsarki a cikin Karin Magana ko Misalai Sura 17 aya 12, Karin Magana ko Misalai Sura 17 aya 12 ya ce, bawa mai hikima zai mallaki ɗa mai rashin kunya, kuma zai samu rabon gado a tsakanin ‘yan uwa. Abin nufi, kaunataccen Ubangiji, shine, ko da yake mutum bawa ne, amma idan irin wannan na da hikima, to lalle zai yi gado cikin gidan mai gidansa. Wannan har yanzu yana tabbatar mana da mahimmancin hikima.
Wani sirri na zaɓen Joshua a matsayin magajin Musa, wato asirin da ɗaya daga cikin abubuwa da ya sa aka zaɓi Joshua ya zama shine ya yi gado, ya karɓi shugabanci a hannun Musa, sirrin nan shine hikima. Idan muka duba inda muka karanta a yau, za mu ga an nuna mana cewa wannan ya kasance ta yaya ya sami wannan hikimar da ta bashi mallaka. Wannan karatunmu na yau ya nuna cewa magabacin Joshua, wato Musa, magabacin Joshua ya ɗora hannunsa a kansa, wato Musa ya ɗora hannunsa a kan Joshua domin shafewa. Kaunataccen Ubangiji, bugu da kari, Musa ya tura wa Joshua shafewa don hikima. Daga Musa zuwa Joshua, wato an tura shafewa ta dalilin ɗibaye hannayen Musa bisa kan Joshua, ya tura masa shafewa ta hikima. Kaunataccen Ubangiji, akwai darasi a nan da za mu iya mu gani kuma mu koya. Darasin ita ce, Joshua ya bauta wa Ubangijinsa, wato Musa, da zuciya ɗaya, kuma hakan ya sa ya sami abin da har dattawan Isra'ila ma suka kasa samu. Kaunataccen Ubangiji, idan muka bi ƙa'idan shugabanci, duk wanda ya zama mataimaki shine idan jagora bai ya nan, mataimaki ne zai karɓe shi. To, amma sai muka ga cewa a nan ɗan gida ne wanda yake bautawa Musa shine ya zo ya samu gadon mai gidansa. To, wannan ya faru ne domin hikima da Joshua yake da ita, wadda ta sa ya samu mallaka har yadda Isra'ilawa suka yi masa biyayya, wato nan take suka karɓi Joshua, kuma duk abin da ya faɗa haka suke yi. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Joshua Sura 1 aya 1, Joshua Sura 1 aya 1, ta tabbatar da gaskiyar cewa da gaske Joshua ya bauta wa Musa. Matsalar masu bi na wannan zamani ita ce ba a shirya yin hidima da zuciya ɗaya ba. A yau idan muka dubi waɗanda za mu ce da su almajirai, wato disciples, a ƙarƙashin shugabanci, za mu ga cewa ba a hidima da zuciya ɗaya, ko ana hidima na kwaɗayi irin ta su Gehazi, ko kuma ana hidima irin ta ana so a karɓi matsayi daga hannun shugaba. To, abin bakin ciki shine malamai masu koyarwa da kuma masu magana na ƙarfafawa, wato motivational speakers, suna ba da fifiko ga ka'idodin jagoranci kawai, amma sun ƙyale ka'idar bin tafarki. Wato abin nufi a nan, duk wanda zai zama gobe shine shugaba ko jagora, to lalle yau sai ya zama mai bi. Daga almajiri ne ake ƙware a zo a zama malami. Duk wani wanda zai zama malami na gari, to sai ya zama almajiri na gari. Haka muka ga tsakanin Joshua da Musa. Joshua ya zama ɗan gidan Musa, yana masa bauta da zuciya ɗaya, kuma wannan ya kawo ga shi ya mori wannan matsayin. Idan muka duba baya muka tuna Fassaran da muka yi, mun taɓa yin magana akan Elisha da Elijah. An nuna mana cewa akwai ‘ya'yan annabawa da yawa ƙwararru, wanda daga gani Elisha da Elijah suka ce, "Ka san yau za a ɗauke mai gidanka," har ma suna da sanin abin da zai faru a gaba. Amma me muka gani? Da yake Elisha ne wanda ya yi bauta ga Elijah, to shi ne ya samu jagoranci. A ƙarshenta kuma bisa ga hikiman nan, sai muka ga duk almajirai suka zo suka durkusa gaban Elisha domin sun ga hikiman Ubangiji ta hannun Iliya ya sauko bisa kansa. Kaunataccen Ubangiji, gaskiyar magana ita ce, ba za a iya zama shugaba na gari ba, ba tare da an zama mabiya na gari ba. Joshua ya kasance mabiyi na gari, bawa kuma mai ƙwazo a makarantar jagoranci, don haka ya samu mallaka. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu ma mu zamanto almajirai masu biyayya, almajirai nagarta domin mu mori mallaka a cikin sunan Yesu. Amin. Masoyi, idan ana so a samu mallaka, dole ne a cika da hikimar ruhaniya. Wannan shine dalilin da ya sa Littafi Mai Tsarki ya ce, hikima ita ce babban abu, wato abu na farko. Hakan nan yana yiwuwa ne ta wurin nazarin Littafi Mai Tsarki a kullum, wato kullum mu bincika daga Littafi Mai Tsarki, kamar yadda kowane rana muke jin fassarar wannan abincin yini, abu ne wanda zai ƙarfafa mu, ya gina mu, ya ba mu hikima. Yayin da muke nazarin maganar Allah, Ruhu Mai Tsarki zai bayyana mana abubuwa masu ban mamaki. Zabura Sura 119 aya 18 ya tabbatar mana da wannan. Zabura Sura 119 aya 18 ya ce, "Ya Ubangiji, ka buɗe idanuna domin in ga abubuwa masu ban mamaki daga cikin dokokinka." Kaunataccen Ubangiji, mutum ba zai rayu da gurasa ba kawai, amma har da kalmar Ubangiji wanda ita ce kalmar rai. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, ya kuma ba mu ƙewa da ƙishi domin mu cika, mu nemi kalmar Ubangiji mu cika da ita a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga matsayin aiki ko matakin aiki. An ce mu zana tasirin aiki don haɓaka cikin hikima, wato mu zana shirin da za mu bi domin mu ga cewa mun ƙaru da hikima. Kaunataccen Ubangiji, ba wani abin da yake ba da ƙaruwa cikin hikima fiye da karatu, musamman karanta kalmar Ubangiji. Don haka, ana ƙarfafa mu cewa tsarin karatun da muke kira kullum na shekara, kullum muna ce karatun Littafi Mai Tsarki a shekara. Idan muka bi wannan, zai taimake mu cikin shekara guda za mu sauke karatun Littafi Mai Tsarki, kuma bisa haka za mu ƙaru. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zuciya mai wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Maimaitawar matsayin aiki: zana tasirin aiki don haɓaka cikin hikima. Tasirin karatun cikin shekara da muke samu a wannan littafin Abincin Yini zai taimaka sosai. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, muna cin gaba da littafin Samaila ta Fari daga Sura 12 har zuwa 14. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da littafin Samaila ta Fari Sura 12 har zuwa 14. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan ƙarshen mako. Bari ta zama mai alheri wannan ranar, ta zama mai alheri mai wadata a gare mu duka a cikin sunan Yesu Kiristi. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fassarar. Wassalam.
Jehovah.